Shi wanne ne hadisi ingantacce a kan shi? Shine kamar da dai duk kuka darastu Baiƙuniya ne ai yake gaya mana: awwalu has-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashadh aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi, wal hasan al ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kasahih ishtaharat, sai kullu ma rutbatil husni qasr fa huwa ad-da'if, shi kuma huwa aqsamun kasr. To waɗannan ya faɗa duka wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar, bayan ittisalu sanad, bayan kuma an sami cewa dukkanin wanda ya ruwaito shi wato dabitun, mutum ne wanda yake hadda shi masha Allah, ko dai ta sadr da ƙirji yake haddacewa, ko na ƙwaƙwalwa da muke faɗi, ko kuma na littafi, ya tabbatar me yake faɗi. Sannan kuma ya kasance adili ne shi, mutum ne a mutuncin shi da mu'amalar shi a gari mai kyau. Sannan kuma ga shi wannan hadisin babu shuzuzanci, babu illa. To sai ya ce wannan shine na ɗaya duk wanda zai kawo. Na biyu kuma shine ya zamo ko dai masu rauni sun sa ko ya samu ɗan tawaya daga darajan hasan, to in ka haɗa su za su iya baka kuma, wato mu ɗauki hasan na biyu kenan. Hasan shine wanda ƙarfin haddan bai kai ƙarfin haddan mutanen sahihi ba, don haka shi ma na aiki da shi yayi hasan. To biyu kenan. Na ukunsu shine yake cewa idan ya zamo mai rauni rauni, amma raunin ba iri ɗaya da wancan ba, sai wannan ya ƙarfafi wannan, nan an samu rashin sadarwa ne a ɗabaka ta kaza, can kuma aka samu ya sadu, sai ka haɗa shi, matuƙan bai zamo mai muni ba, shikenan sai ya haɗu ya baka wato hasanun lighairihi. To shi ma hasan ɗin da wani hasan ɗin ka har haɗa su sai ya baka sahihi lighairihi. Don haka su ne huɗun da yake nufi a nan, su ne ma'anan thabitan. Ya ce jama'atuha li bayani usul muhimma ta ta'allaƙu bil manhaj salafi. Na haɗa waɗannan hadisai ne domin su bayanin waɗansu ƙafafuwa muhimmai don su mana bayanin manhaji na musulmin farko, wanda kuma shine ya haɗa mu a nan. A ji wannan hanya ta musulmin farko hanya ce da ta zamo baƙuwa kuma da ƙishin ruwa da buƙatuwan a jaddada ta ga mutane, ba sabuwa ba ce, bi ma'ana ba sabuwa ba ce, tana nan ana so a jaddada. Shi ya sa ma hadisan Annabi sallama suka haɗu don su ƙarfafa mana hanya. Ba ƙungiya ba ce, mun yi mitin a gari kaza, mun tabbatar da kaza da kaza, don haka kada wani ɗan ƙungiya ya saba. Misali, a wannan tafiya ce ta musulmi na farko, mu ma inda kai ya tafi haka jiki haka bindi ya kamata duk ya shiga, kar ya zamo ya bi wani wuri daban. To wannan hanya na musulmin farko abu ne muhimmi da ya kamata mu san shi. Shi yasa ne sha'awar magana ta Allajnatu Da'ima me ta faɗi akan wannan lokacin da aka tambaye ta. Namban fatawa na 1361, Allajnatu Da'ima lil buhuth al ilmiyya wal ifta. Aka ce ma hiya salafiyya wa ma ra'ayukum fiha? Tambayar da aka musu kenan. To wannan muhimmiyar tambaya ce, saboda a yanzu da awar salafiya ba kuwa ce a kunnuwan mutane, musamman kasancewa ana faɗi da Larabci. Sai a je wata sabon ƙungiya ce kuma ta zo, wasu jama'a ne kuma sababbi, kuma da mun ji kaza mun ji kaza, kuma yanzu kuma muna jin wani abu salafiya. To mu da saboda mu Hausawa ne, kuma ba laifi in ka faɗa tunda siffa ce da Hausan. A ba wai wani suna ne rasmiyan da aka yi mata rajista da shi dole da shi za a kira ta ba, a'a siffa ce. Don haka da Hausa kawai cikin sauƙi ka ce irin musuluncin Annabi da sahabai, irin musuluncin musulmin farko, ka huta, ka fitar da saƙon an gane. Don haka wa zai kyamaci irin musuluncin musulmin farko? To inda salafiya za a faɗe ta da Hausa shikenan, sai mu faɗe ta haka shikenan. Don haka kaga ba ƙungiya bace, siffa ce kawai. To waɗannan malamai wanda suka tabbatar da wannan irin su Abdullahi Qa'ud da kuma Abdullah Ghudayyan da kuma Abdulrazak Afifi da kuma Abdulaziz bin Baz, Rahimahullah duk sun tabbatar da wannan fatawa da aka bijiro musu, sai suka ce as-salafiyya nisbatun ila salaf. Ai ba na ba ne salafiyya, a nasaba ce, an jingina ne ga musulmin farko wanda suka gabata, su ne salaf. Wasalafu ɗin nan su waye suka gabata? Hum sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa immatul huda min ahli alqurun thalathati alula radiyallahu anhum. Malaman nan suka ce ai ba wasu ba ne salaf ɗin nan face sahaban annabi sallallahu alaihi da jagororin shari'a wanda suke jagoranta a addinin nan, wanda kowa yana sha'awan wannan hanya, su ne wanda suka zo a karnoni ukun nan, ko ka ce 300 bayan rasuwan annabi sallama. To kaga aka ce musulmin da suka zo shekara 300 bayan rasuwan annabi sallama, ai an gama magana kuma. Ai waɗannan su ne tsantsan musulmi. Ai duk wanda suka zo daga baya za su bi hanyar waɗannan mutanen ne. To shine malam ya haɗa mana wannan littafi don ya bayyana mana ya suka rayu su, don mu kar mu ɓace a daji mu bi wani wuri, a'a, mu bi inda suka bi su ma, don mu samu natsuwa cewa mun bi irin asali ne na musulmin farko. Shine malaman suke gaya mana cewa waɗannan ƙarnoni guda uku bayan rasuwan annabi sallama, allazina shahida lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khair fi qawlihi khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, kamar yadda Ahmad da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annabi sassan ya musu shaida da wannan shari'a cewa mafi alherin mutane wanda suke rayuwa a ƙarni na, sai ƙarnin da ke bi musu, sai kuma ƙarnin da ke bi musu. Don haka waɗannan ƙarnoni uku su ne mafi daraja a cikin musulmi. To shine nan malamin ko malaman nan suka haɗu akan gaya ma duniya da'awar salafiya me take nufi. Wasalafiyun suka ce ai ma'anan salafiyun wato jam'u salafi, guda ɗaya ka ce salafi, da yawa kuma salafiyun. Nisbatun ila salaf, suka maimaita nasaba ce kawai zuwa ga musulman farko. Suka yi ta bayani har inda suka ce wa humul ladhina saru ala manhajis salaf, waɗanda suka bi irin manhajin salaf. Ko a yau aka haifi mutum sai ya bi irin tsarin waɗancan da suka gabata, to su ne dai ake ce musu salafiyun. Wa zai kyamaci wannan hanya? Ai kaga ba wanda zai kyamata, saboda hanya ce ta musulmin farko, ba hanya ce ta wani a ƙasa kaza da ya ƙungiya ya kafa ta ba a shekara ta kaza, la, wanda duk sauran ƙungiyoyin suna da wannan tarihin da muka faɗi, wanda ya kafa ta, san da ya kafa ta, a garin da ya kafa ta. Amma ita salafiya ita kaɗai ce ba ta da wannan. Don haka shi wannan wato ishara ce wannan babba ga babbance da salafiya daga saura. Yake cewa wa hum allazina saru ala manhaj salaf min ittiba'il kitabi was sunnati wad da'awati ilayhima, wanda suka bi hanyar musulmin farko na kira akan alqur'ani da sunna, kira alqur'ani da sunna, wal amalu bihima, bayan ka kira kuma kai aiki da su. Fakano bi zalika Ahlus sunnati wal jama'a, da wannan kuma akan ce musu Ahlus sunnati wal jama'a cikin wani suna. Don haka alhamdulillahi mun fahimci menene malam yake nufi da cewa zai mana rubutu hadisai guda 47 akan manhaji na musulmin farko. Sai ya ce wa haristu ala almutun almukhtasara, na yi iyakan ƙoƙari na in takaita, ba tsawaitawa, a taƙaice mutuni hadisai da za a kawo takaitattu ne kawai, qadar al-istita'a, gwargwadon iko. Ta yi wani wuri dole sai ya ɗan yi tsawo, amma ko da na samu hadisai uku duk muhimmai, zan kawo mafi muhimmanci guda ɗaya takaitacce. Haka ne ya ce gwargwadon iko, hatta ya sahala hifzaha, ya yi mana sauƙin haddacewa. A shi so yake a riƙe a haddace. Don haka mai ƙoƙari kowanne gaba muka zo mai ƙoƙari mu riƙe dalilin domin ya zauna mana sosai. Wa wada'tu li kullin minha unwanan yunasibu maqsudar risala. Kowane hadisi na mai hedin na mai kan batu saboda ya dace da saƙon da nake son isarwa. Kamar yadda dai ka san al-Imam al-Bukhari, Hafiz bin Hajar Asqalani yake gaya mana cewa ai fiqhul Bukhari fi tabwibihi, fiqhun shi a babin ne da yake fitar maka da saƙon. In ka karanta hadisan sai saƙon ya fito. To haka shi ma ya bi wannan usulubin, zai kawo maka fiqhun a sama kawai, hadisin da zai kawo dalili ne akan haka.
Ya ce wa ashkuru fadilatu Shaykh al-Allama Salih bin Fawzan al-Fawzan hafizahullah haythu sharafani bi muraja'atiha marrataini. Ina godiya, ana godiya ga mutane dan nau'i ne na godiya ga Allah, ga Shaykhul Allama Shaykhul Fawzan saboda ya taimaka ya duba littafin nan har sau biyu ba gajiya tare da harkokin gaban shi da yawa. Wa tahafani bi fawaid qayyima ja'alaha Allahu fi mawazin hasanatihi wa hina sa'altuhu an yuqaddima laha qal. Wato ya kuma taimaka mini da mene waɗansu fa'idoji masu fa'ida sosai, ya ce wuri kaza ƙara kaza, wuri kaza aida ka ce kaza unwanin zai fi da sauransu. Da na ce to rubuta min ɗan wani gabatarwa ga littafin mana don da za a sake shi ga duniya su fa'idantu, sai Shekul Fauzan ya ce la uqaddimu li hadisi Rasulillah sallallahu alaihi. Kun ji bayanin shi, la uqaddim li hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi la yaqbalu al hadith la yanfa'uhu shay, hadha fi qalbihi marad. Kawai kalman da Fauzan ya faɗa kenan. Ai ba abin da zan kuma gabatar ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda dai ba zai karɓa hadisan nan da ka rubuta ba, to ai ba abin da zai amfanar da shi a duniya, ko na yi gabatarwan ko ban yi ba, a cikin zuciyar shi akwai rashin lafiya. Malaman aƙida su suke da irin wannan ƙarfin zuciya su yi magana tare da mutum ƙila wanda yake inkarin hadisi, ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, haka suke cewa, Allahul musta'an. Wato tafsiri ne ɓatacce wanda ba shi da wani musulmi na ƙwarai da ya taɓa fassara haka. Zai su inkari, za su ji zafi cewa malamin na ya cika kaushi, ya ɓata mu, dan menene zai ce wai duk wanda bai karɓi hadisi ba ba abin da zai amfanar da shi a zuciyarmu da ciwo. To malami wanda yake kan aƙida baya kallon kowa, yana kallon Allah ne. Dole ne ya isar da saƙo wanda Allah ya nufa zai ɗauka ya ɗauka, wanda kuma bai abin nan ba ba ka da iko a kan shi. Don haka Shekul Fauzan magana na tashi muhimmiya ce ƙwarai. Fakanar hadhihi kalima darsan aziman fi tawqir sunnatin nabawiyya. Malam ya ce wannan kalma da Shekul Fauzan ya faɗa sai ya zamo min darasi, ko kalma ta zama min darasi mai girma wurin girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama ashkuru fadilatu Shaykh al-Allama Ali bin Muhammad Nasir al-Faqihi, kama yadda dai nake miƙa godiyata ga shi malami na biyu al-Allama na shi Nasir al-Faqihi, shi ma wannan mudarrisi a jami'a masallacin Annabi sallallahu alaihi kuma malami a nan Jami'atul Islamiyya. Yace hafizahullah haythu tafaddala bi muraja'atiha, shi ma ya ɗau lokaci ya duba min wannan littafi, wa afadani bi malhuzatin hamma, kuma ya fa'idantar da ni da waɗansu muhimman abubuwa da ya kula da su. Fajazahu Allahu khairal jaza, Allah muke roƙo ya saka mai da alkhairi. Yace wallahi as'al, Allah nake roƙo an yaj'ala hadhihi risala khalisa liwajhihi, wannan rubutu takaitacciyar wasiƙa ko kuma rubutun littafin nan ya zamo na yi ne domin Allah. Wannan gaba ce muhimmiya, mu ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa duk haɗuwan nan namu da wannan abin da muke sauraro da gabatarwa ya zamo domin shi ne. Khalisa liwajhihi alkarim wa an yanfa'a biha. Shi yasa nan wurin ba laifi mu faɗi baro-baro mu ce wato ta zamo tsantsa domin fuskan Allah. Ya ce la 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 la, ba a fasara haka, ba a fasara haka. A'a, in ka kora fasaran ta wani abu zai shigo daban. Kana so ka kora fuska ga Allah madaukakin sarki baya halatta. Amma in bayani kake wannan daban, amma dai tabbatar da fuskan ka tabbatar. Wa an yanfa biha man qara'aha aw hafizaha, duk wanda ya karanta wannan littafi ko ya haddace, Allah ya amfanar da shi shi ma. Dukkaninmu Allah ya amfanar da mu da wannan littafi. Innahu khairu man su'il wa akram man a'ta, shine mafi alkhairin wanda ake tambaya ko mafi karamcin mai bayarwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi. To wanda yi wannan gabatarwa dai mun ji bayanin shi, Ali bin Yahya al-Haddadi, wannan suna ne. Kuma ya yi wannan rubutu 14 ga watan 12, wato ga watan 12 ɗin nan ana nufin Zulhijja, wato na hijiriya kenan, shekara 1422. Yau muna da 40 ko?
Kaga in ka yi lissafi za ka ga shekara 18 da rubuta littafin nan, babu wata 2 da kwana 2. Shekara 18 ba wata.